Ibrahim Traore yana da zuciya mai kyau. Wannan ita ne mamansa wanda kullum take mishi addu'a. Kullum take masa addu'a. Kuma addu'an mama karɓaɓɓiya ne. Shi yasa a rayuwar nan kar ka yadda ka yi wasa da mamanka. Idan ka yi wasa da mamanka, to kai ma za ka ga rayuwanka yana damalmalewa, rayuwanka ya rushe, babu ci gaba a rayuwanka. Wannan kuma 'yan ƙasa ne wanda suka je aikin hajji suka zo suna addu'a wa Ibrahim Traore. So me nake so in gaya muku? Idan kana so ka ci gaba, in dai kana so ka ci gaba, in dai kana so ka ci gaba, to ina gaya maka kar ka yi wasa, kar ka yadda ka yi wasa da mamanka. Saboda mamanka kan tana ɗaga hannu tana maka addu'a, Allah zai karɓa. To abin da Ibrahim Traore ya riƙe kenan, mamansa baya wasa da shi. Kai ka isa a ce an yi attempting a yi maka juyin mulki sau 16, amma Allah ya sanar da kai kuma ka ci nasara kuma ka kama wanda suka yi, in ba a ce addu'an iyaye ba ne suke Allah ya karɓa? Ai ba wanda zai wuce wannan attempting za a kashe shi har sau 16 ya ci nasara, ya ci nasara ba tare da Allah yana tare da shi ba. You understand? Saboda me? Shi mutum ne wanda yake da zuciya mai kyau. Lokacin da ya hau kan mulki, ministers ya rage musu salary, ya koma suna karɓan half salary. Cleaners wanda suke shara a kan titi, wanda suke shara a office, ya ƙara musu, ya musu double salary, ya ƙara musu salary sau biyu. Ya kawo tomatoes company na yin tumatir wanda za a ringa yi, 'yan ƙasa su ringa samun aikin yi, ana sayarwa a ƙasa. Ya yi ƙoƙari kuma ya biya duk wani bashin Burkina Faso da ke International Monetary Funds da ake bin su. Ya yi ƙoƙari ya ga cewa Burkina Faso ba a binta ko sisi. Saboda idan ana bin ka bashi ba za ka ci gaba ba. Sun dogara da kansu ne yanzu. Shi yasa za ka ga kuɗin Burkina Faso yana da ƙarfi. Saboda sun dogara da kansu ne. Sun dogara da kansu ne, ba sa karɓan bashin Turawa. Turawa sun sha musu tayin bashi, za a ba su kuɗi mai yawa da taimakon aid, taimakon da ake yi, irin taimakon da Turawa suke ba wa mutanen Afirka. Ya ce ba sa buƙatar taimako, su ba mabarata ba ne, su ba beggars ba ne, su ba masu roƙo ba ne, su suna da arziki. Duk lokacin da kake roƙo, to in an zo za a maka wasu abubuwa, in ka roƙa aka baka, to su kuma za su ce maka ga abin da suke so ka yi. Kaga suna controlling ɗinka kenan. Ya zo ya kawo kamfanin siminti wanda ya fi kowane kamfani girma a Afirka. Ibrahim Traore ya kawo a ƙasan shi. Ya zo ya ce kuma duk wani ɗan ƙasan ma'aikacin gwamnati za a ringa biyan shi 100,000 CFA kafin ya gama makaranta, za a ba shi wannan kuɗin. To akwai ci gaban da ya fi wannan? Titi a hanya aka zo ana gina wa 'yan ƙasa ma, ana gina musu gidaje. Gidajen da za ka kwanta ana gina maka. To akwai ci gaban da ya wuce wannan? Ba wani ci gaba da ya wuce wannan ko kaɗan. Ba wannan ci gaban. Duk wani abun da ya kamata ya yi, ya yi musu. Duk wani abun da ya kamata a yi, Ibrahim Traore ya yi mutanen ƙasan shi. Ba abun da bai musu ba. You understand? Amma duk da haka, ka san su Turawa suna da wani abu ƙwaya ɗaya. Su dai in dai ba za su yi controlling ɗinka ba, za su gaya maka ga abin da kake so ka yi, ga abin da suke so ka yi. Zama da cewa suna zuwa suna satan arzikinka suna komawa ƙasansu, kana yadda, to duk abin da ka yi ba kyau, za su ringa kiranka dictator. Haka za su ringa kiranka dictator, haka za su ringa kiranka. Sun ringa kiranka kenan da wannan mugun suna dictator, dictator. Haka suke. Ba mutanen kirki ba ne. So haka suke tunani. In dai ba za ka bi abin da suke so ba, haka za su ringa kiranka dictator. So ya kamata ku gane wayannan mutane daman ba sa son mu kuma ba za su so mu ba. Ya riga da ya yi wani magana Ibrahim Traore, ya ce kafin ya mutu sai ya tabbata cewa duk wani abubuwan da ya kamata a ce ya yi a doron ƙasa na ci gaba sai ya yi shi. Shi bai damu ba, baya tsoron mutuwa, kuma ya san ya yarda cewa akwai wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, cewa lalle ɗan adam, every soul shall taste death, kowane ɗan adam, kowane rai zai ɗanɗana mutuwa. Ya yarda da wannan ranar ƙarshe kuma ya yarda cewa kowa zai mutu.
Kuma kowa zai ɗanɗana mutuwa. Wannan ba sabon abu ba ne a gun shi, ya yadda. Ya ce baya tsoron mutuwa, haka ya ce. Ya ce baya tsoron mutuwa, shi ya san zai mutu. So wannan ba wani abu ba ne. Duk wani barazana suke mishi cewa shi dama haka suke. Idan sun ga cewa ba za su iya control ɗinka ba, sai su ce maka dictator, wai ɗan kama karya, ko kuma su zo su ce maka kai terrorist ne, ƙasanka 'yan ta'adda ne, saboda ba za su iya control ɗinka ba, saboda ba ka bin maganan da suke so. In dai ba za ka bi maganan da suke so ba, to za su kira ka da ƙasan nan, za su sa mutane su tsane ka, za su ringa kawo propaganda, za su ringa ƙirƙiro maganan ƙaryayyaki a kanka, su ce kai kaza ne, kai kaza, har mutanen ka su fara tsanan ka. To yanzu shugaban ƙasan Faransa ya sa 'yan ƙasan Burkina Faso da suke zaune a Faransa su ringa zanga-zangan cewa shugaban Burkina Faso Ibrahim Traore ɗan kama karya ne, azzalumi ne, mugu ne, yana haka dai. Suka ba su kuɗi su yi saboda su nuna wa duniya cewa shi fa ba a son shi. Ga ma mutanen shi da ke ƙasanmu suna zanga-zanga ba sa son shi, saboda su samu hanyar da za su yaƙe shi. Amma wannan karon fa muna kallon su car, mun waye. Abin da aka yi wa Burkina Faso ba za mu yadda ba. Duk wani ƙasan Afirka da Turawa suka ce za su shiga su yaƙa, to kamar an yaƙe mu ne, mu ma za mu shiga faɗa. Shine kawai, ba wani abu ba. Shine kawai, ba wani abu ba. Mun gane cewa suna yaƙan mu, ba sa son mu ne. Shine kawai, ba sa son mu, ba sa son baƙin fata, ba sa son mu. Kawai son a baki ne, a fatar baki, amma a zahiri ba sa son mu. A zahiri dai yanzu haka a shugaban ƙasar Afirka ba mu da kaman shi Ibrahim Traore, da shugaban ƙasar Mali da na Niger, ba mu kaman su. Su ne asalin 'yan Afirka wanda suke son ci gaban Afirka, banda su ba wani. Shine maganar gaskiya kawai. Allah sa mu dace. Da Allah duk wanda ya kalli videos ɗin nan ya je ya danna min subscribing na YouTube channel ɗina. Insha Allah videos ɗina duk zai koma YouTube. Kawai ka shiga zaka ga subscribing, kawai ka danna subscribing. Insha Allah. Insha Allah videos da yawa duk za su koma YouTube da Facebook, da kuma Facebook ɗina kai follow ɗina, Usman Adamu Deba. Allah sa mu dace.